أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما مولانا بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له الفداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Godiya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala su tabbata akan annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Yan uwaye na mu'minai maza da mata, ina muku sallama ta musulunci, na ce da ku salamun min Allah alaikum wa rahmatun minhu wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ba mu guje ba, muna kan wannan gaba a cikin ziyaratul jami'al kabira wa hamalati kitabillah. Ahlul Bait da Qur'ani, hamalati kitabillah, masu ɗauke da littafin Allah, masu kayan littafin Allah, su ne Ahlul Bait. Kowa ya ce ya san Qur'ani, baransu ne. Ahlul Bait da Qur'ani hade suke, tare suke. Wannan haduwan Qur'ani da Ahlul Bait, bi ma'ana Qur'ani wanne yake ilimi da Qur'ani wanne yake aini, ba kawai akan mataki ɗaya suke hade ko suke tare ba. Ahlul Bait da Qur'ani suna tare ne a cikin dukkan yanayi da sassa na halitta. Ku bani aron hankalinku. Wannan tarayyan Ahlul Bait da Qur'ani, kasancewan Ahlul Bait da Qur'ani shine abin da yake wadihi zahiri a cikin hadisin Thaqalain wanda yake sananne. Wannan hadisi da ya zo da ma'anoni da yawa da lafuzza daban-daban da ibarori daban-daban a cikin sihahin yan uwayen ahli sunna, ya zo a kan harshen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ya ce: "Inni tarikun fikum thaqalain." Ni mai bari ne a cikinku abu biyu, nauyaya guda biyu, masu tsada guda biyu, masu nauyi guda biyu. Ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di. Matukar kun yi riko da su, ba za ku bace ba. Ahaduhuma a'zamu min al-akhar, dayansun ya girmi ɗaya. Wa huwa kitabullah, wanda yake babba shine littafin Allah. Hablun mamdudun min as-sama'i ila al-ard, igiya ne da aka shefide shi, aka ja shi, aka mike shi daga sama Zuwa kasa. Wa itrati ahla baiti, mazowa gidana, itirana, zuriyana, lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd, ba za su rabu ba. Ku ji Annabi fa me ba za su rabu ba har su me su zo min su riske ni me a tabki. Fanzuru kaifa takhlufuni fi itrati, ku duba yanda za ku maye min a cikin itirana, cikin ahli baiti. Ka san wannan magana yana da ban tsoro. Te ka tambi malami ya kamaye wa Annabi a cikin zurriyan shi da ahli baitinsa. Me suke yi? Ba kansu suke talla ba? Ba wani gidan wani su suke talla ba? To nan alayen Annabi da Allah ya ce mu duba, Annabi ya ce mu duba yadda za mu maye masa. To wannan ke nuna maka cewa tunda dai Annabi ya ce ku duba yadda za ku maye min, kiyama ya tambaya yadda ka maye ko bai tambaya? Ya tambaya. Fadan Annabi sallallahu alaihi wa alihi lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd, ba za su rabu ba. Bi ma'ana wayanga ababa guda biyu, nauyaya guda biyun nan masu girma, ba za su rabu ba, ɗaya bai zai rabu da ɗaya ba a wani marhala a cikin mai marhala mai rayuwa, a wani zango a cikin zangonnai mai samuwa, ba za su rabu ba. Inda zai yiwu Ahlul Baiti su rabu da Qur'ani, bi ma'ana Qur'ani ya karantar da wani abu, Ahlul Baiti su karantar da wani abu daban, Qur'ani ya faɗi wani abu, Ahlul Baiti su faɗi wani abu daban, da Annabi ya yi istisna'i ko bai yi istisna'i ba? Da ya ce ba su rabuwa shaidai wuri kaza, ko ba haka ba? Amma ya ce ba su rabuwa tutur. To she kai malami ka zo ka zamna sai ka ce wallahi Imamu Hussein da zai fita ma wani ya ce mai kai fita, a sasan kana da hankali. In ka ce abin da Imamu Hussein ya yi kuskure ne, sai in tambaye ka abin da Imamu Hussein ya yi nan Qur'ani na ƙarfafa wannan aiki ko bai ƙarfafa shi? In abin da Imam Hussein ya yi in ya saba da Qur'ani, ya rabu da Qur'ani ko bai rabu da Qur'ani ba? Ya rabu da Qur'ani. Annabi ya gaskata ko bai gaskata ba? Bai gaskata ba. Domin dansa gashi yana cikin itiransa ya zo ya yi wani abu da ya saba da Qur'ani, alhali kakansa Annabi ya ce shi da Qur'ani ne ba su rabuwa. Yanzu kai ne makaryaci kowa? Ba dai daga cikin Ahlul Bait da zai rabu da Qur'ani, da zai wani abu ya saba da Qur'ani, in ji Annabi Muhammad. Lan yaftariqa. Ko me kaga sun yi, aikin Qur'ani ne. Inda za a kaddara a ba Qur'ani mashi, da abin da Imam Hussein ya yin nan da shi Qur'ani zai yi a Karbala. Inda za a kaddara Qur'ani ya zama mutum, da abin da Imam Hussein ya yi Karbalan nan da shi Qur'ani zai yi. Lan yaftariqa, ba su rabuwa. Inda akwai inda suke rabuwa da Annabi ya fada, ya ce ku bi Qur'ani, ku yi riko da Qur'ani da Ahlul Bait, sai dai in kun ga Ahlul Bait sun yi kaza. Amma bai faɗi, ya ce lan yaftariqa. Kamar yadda mutum baka da zabi ka ce nan ka yi riko da Qur'ani, can baka riko da Qur'ani, haka alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi, in ji Annabi.
Sai sa ɗaya suke, makaminsu ɗaya ne. Na'am. Ya zo cikin wannan ruwaya, Annabi ya ce ahaduhuma a'zamu minal akhar, dayansu ya fi ɗayan. Wa fi ba'd ruwayat akbar, a cikin wani ruwayoyi me ya ce? Akbar, ya fi shi girma, ya fi ɗayan girma. Sai sa da yake mai Ƙur'ani shine babba a nan cikin duniyan munga, sai sa Annabi ya ambace shi da thiqlil akbar. A'imman nan na Ahlul Bait ma'asumai mai thiqlil asghar. Amma wannan dan Qur'ani ne babba, su ne me suke kasa da Qur'ani a cikin nan duniyan mu ne. Abinda duniyan ga yake buƙata ke. Saboda me? A nan muna duniya ne na taklifi. A'imman nan ma'asumai a nan duniyan mun ga an kallafa su, an dora musu a cikin wannan duniyan su su kiyaye Qur'ani da rayuwansu. Mun fahimci ko? Malam, kuna ku je wani wuri, in kuna cikin Kumashi kai ne babba, ko ba haka ba? Amma kuka je wani gari fa, wannan kai da shi kuke cikin Kumashi, kai ne babban shi, na in ka je wurin me dole ka zama yaro ya zama babba, saboda me? Tsarin wuri da yanayin wurin. Ko wanda kai da shi sara ne, amma in kuka je wani wuri dole ka zama yaro, har ma yana kiranka yana aikanka, saboda tabi'an wurin abin da yake buƙata kenan. Sai sa a cikin wannan nasha'an mun ga na duniya, taklifin Ahlul Baiti ne su kiyaye Qur'ani ko da zai kallafa su rayuwansu. Amma wannan bai nufi Qur'ani ya girme su a haƙiƙan nasha'an can. Kamar yadda Ka'aba da Hajar al-Aswad ba su fi Ahlul Baiti ba, amma suna kewaye Ka'aba su je su sumbanci Hajar al-Aswad, amma ba ya fi su ba ne. Wazifan su a nan duniya shine mai kare Qur'ani tun daga mai ubangidansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da 'ya'yansa a'immatul athhar, nasu ne su kare Qur'ani. Ka san abin da yasa? Saboda a nan duniyan alamul mulkin ga an kaddara musu suna da ajali, jikinsu zai yi ya samu mai a tucar da wannan jikin kamar yadda sauran jikin mai mutane. Jikin nan zai ya kare, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Tabi'an duniyan da muke kenan. Idan aka ce za a kiyaye jikunkunansu gabarin bala'in nan duniya da yake samun jikunkunan sauran mutane, wannan ya saba da taklifi, ya saba. Amma kaga kiyaye Qur'ani a martaban shi na lafazi da rubutu, domin Qur'anin ga martaban shi na ƙarshe ke ga ka gan shi haka an rubutan ga ana karantawan ga, yana da wani martaba kai ba kai ka kai wurin. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Amma nan taklifin su ne su kare wannan Qur'ani. Idan ya zama na sun samu kansu cikin yanayi, dayansu ya ba da ransa, imma mai girman shine Qur'ani ko su da ke bin bayansa, dayansu ya ba da ransa don ya sarwa zai ba da ransa, su za su ba da ransu saboda mai tabi'an jikinsu mai karewa ne. Amma shi Qur'ani mai Mukhallad wanzanze ne. Sai sa sai su su ce domin Qur'ani mai ya saura. Sai sa kaga Imam Hussein, Imam Ali, Imam Hassan, har shi annabin ma sallallahu alaihi wa alihi, duka sun ba da ransu domin Qur'ani ya saura. Domin don ba da Imam Hussein abin da ya yi Karbalan nan makana duban yau akwai Qur'ani? Sai sa su jikinsu mai karewa ne, sai su ba da shi, su ne kanana su kiyaye mai babban shi ya wanzu. Kaga mutum da yake cikakken mutum, insanil kamil, Ahlul Bait isma wa tahara su ne misali, zahirin misali a wannan bagire na mai insanil kamil. Ba za su kasance rutubansu yana kasa da rutuban Qur'ani ba a cikin abin da Qur'ani ya tattara na kamala da jamala. In ya zama da Qur'ani ya fi su, to sun rabu ko ba su rabu ba? Sun rabu. Annabi kuma ya ce lan yaftariqa. Yani inda Qur'anin ya fi su, sun rabu da shi ko ba su rabu da shi ba? Yani inda Qur'ani zai kai su ba su su kai, sun koma baya ko ba su koma baya? Sun rabu kenan ko ba su rabu ba? Saboda shi martabansu da ne. Wannan tarayyan Qur'ani da Ahlul Bait da dacewa da ke tsakanin Qur'ani wanda yake natiq mai hurci da Qur'ani wanda yake samit bebe yana mai amfanar da mu cewa mutane da'iman wa abadan suna bukatar limanci da shiryarwa na Qur'ani da itiran nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi a bangare na aiki da bangare mai na ilimi. Imam Ali dai kun sani ko ba haka ba? Kowa ya cira masa hulla. To bangare na aiki fa haka suke. Imam Hussein abin da ya yi Karbalan nan, bayan ya yi aikin da ya yi, daga bayan mutanen Madina sun gane abin da Imam Hussein ya yi katari ne ko ba su gane ba? Sun gane, amma yaushe suka gane? Ko bayan akuya ta ci gari. Sun walakanta ko ba su walakanta ba? Sun sha walakanci hannu Yazid. Suka gane ashe da Husaini zai fita muke ce mai wallahi kaka fita an kashe kan nan, ashe da in mun bi shi da ba mu walakanta ba. Domin Husaini ko da an kashe shi ya mutuwan sharafi. Sufa mutuwan kaskanci su kai. Malam za zo a kama sahabi cikin Madina, a rubuta kan kirjin shi ko kan fuskan shi, wannan bawan Yazidi ne 100%. Imam Hussein ya zamna cikin Madina, annabi a zuwa yi da Ahlul Baiti haka la ai hata minna dhilla. Sai sa al'umma suna bukatan shiryarwa na Qur'ani da itiran annabi a bangaren ilimi da bangaren me aiki. Hal rayuwar mutane ya kare a nan duniya, malam ba za ka samu wani mazhabi ko wani tunani fashe yana bukatan ya bijiro da mazhabin sannan da tunanin sannan akan me teburin nan na Qur'ani da Ahlul Bait. Bari ba ku misali da wayansu da suka wahala, suka shiga cikin wahala da fitina, sai suka ce wallahi nan ga bangaren gade ku bar mu kama mazhabin Ahlul Bait. Misra ya faru wani shekara, saki yayi yawa, domin su mazhabin Ahlus Sunna ko kwana ka kai kace da matanka na sake ki, wata saku, ko wasa kake kace ka sake ta me ta saku. In ka ce kuma saki uku, saki me uku kenan, sai ta ce ta yi aure sa'an nan ta dawo. Sai wani malami ya duba cewa kai, Sha'anin sakin ga fa, yanda yake da sauki wurin sunnan ga fa, ga bala'in da muke ciki fa. Ina mafita? She suka karanta fikihin Imamu Ja'far Sadiq salawatullahi wa salamu alaihi. Sai suka ce kai, mafita ne a koma kan wannan fikihu. Domin ka zo wurin sha'anin saki a fikihin Shi'a Ja'fariya, yanda ya sa burki, brake, ya tattare, ya tattare, ya tattaren nan ba kyau, yana da wuya in za a bi wannan fikihin. Wurin sha'anin aure ya sauwake lamarin aure, ya shaddada batun saki. Haka wurin sha'anin gado, a fikihin Shi'a, idan mutum ya mutu, ya zama na ba uwarsa ba ubansa, ya bar diya ta mata ɗaya, in za a raba gado an ba ta rabi, kaso rabi da zai saura kuma a koma mata da shi, ba wani rafanin mai shi, ba wani kanin shi, kowa bai cin gadon mai shi, diyansa kawai mace, ba ba kowa. Amma fikihin sunna, a'a, rabi za a ba ta, sauran dangin shi za a raba ma. Sai sa ya kai wayansu kasashen Larabawa kamar Kuwait, she ka ga mutum wo shi dan sunna ne, wani ma dan sunnan jama'an ne, ai kun san su, she je wasilci a kotun yan Shi'a, kuma ya kai nasu mai kotu na gari, ya ce in ya mutu yana da ɗiya da yawansu kuma suna da wannan ya mace ɗaya, ya ce shi in ya mutu gadon shi a raba a kan mai fikihin Ahlul Bait. Suna nan Libnan ma suna nan. Shi ba dan Shi'a ba ne, amma ce in ya mutu ci gadon shi a raba kan mai fikihin Ahlul Bait. To akan haka yan uwa, ba wani mazhabi, ba wani tunani nan duniya, in ana son a daidaita wannan tunanin, shi an bijirar da shi akan teburin nan na Qur'ani da alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qur'ani da Ahlul Bait ne da Annabi ya ce lan yaftariqa, su za su nuna maka mazhabin kan nan wanga jabu ne, wanne mai kyau, wannan jabu ne, wannan ne mai kyau. Su tace maka Qur'ani da Ahlul Bait su za su yi wannan. Abinda suka tabbatar ya tabbata, abinda suka yi inkarin shi ne ka zudda shi ka sa bola. Wannan duka zancen Annabi ke nuna muna wannan fa. Ma in tamassaktum bihima lan tadillu. Sai sa ko me kake da shi in musulmi, duba in kana da hankali, na yi wanga magana, duba tun daga sallanka, alwallanka, yi kokari ka bijirar da shi ga Qur'ani da Ahlul Bait. In su suka inganta sallanka da alwallanka da azuminka da zakkanka, ka me? Ka tsira. Domin me? Kiyama ka ce ma Annabi, kai ka ce min ma in tamassaktum bihima lan tadillu. Amma in Maliki zai inganta maka sallanka da azuminka, wallahi kana da me? Matsala. Domin Annabi bai ce ka bi shi ba, Allah bai ce me? Ka bi shi ba. In fikihin Abu Hanifa zai inganta maka sallanka da azuminka da zakkanka da hajinka, kana kan hatari. To kowane fiki kake da shi, kowane tunani kake da shi, Annabi ya nuna maka teburin da zaka zo ka shefida shi. In wannan teburin ya ce maka wannan ya yi, to ya yi. In bai tabbatar da shi ba, bai yi ba. Su ne wannan teburin nan, teburin Qur'ani da Ahlul Bait alaihim assalam. Ma in tamassaktum bihi. Kowa kake bi, baka da dalili da kake bin shi. Shi dai ka kyautata da mai shi zato, amma baka da garanti. Farkarwa yan uwa. Kaga mutum da yake cikakken mutum, insanil kamil, shine Sadir al-Awwal, Ko zahir al-awwal, bal zahir al-awwal shine farkon abin da Allah ya fara halitta, shine farkon abin da Allah ya fara bayyanawa. Annabi da ali baitinsa su ne wannan makami, su Allah ya fara halitta. Sai sa kake ga hadisin Annabi ke cewa na kasance haske ni da Ali, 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 Ali. Ko ba haka ba? Har muka zo wannan duniya, na bi nan Ali ya bi can, muka zo kuma muka haɗe cikin Hassan da Hussein. To bai yiwa wannan mutum ka faranta wani abu koma bayan shi, domin shi ne farko. Ko da wannan abin ya fito a cikin suran maganan Allah, sai dai ya yi daidai da shi ko ya yi kasa da shi. Ba abin da ke sama da shi, shi Ubangijin Allah da ya halicce shi. Amma dukkan abin da ka gani bayi sun samu albarkacinsa ne. To wannan tarayyan Ƙur'ani kenan da Ahlul Bait suna tare ne, ba su rabuwa. Wa hamalatu kitabillah, sai sa kaga su ke kayan mai littafin Allah. To ya uwa, zancen da za mu yi yanzu yana da sayi, mun kawo su daban-daban daban-daban. Siffofi wannan Ahlul Baiti da Qur'ani suke tarayya a ciki. Qur'ani na da wannan sifa, alayen Annabi kuma me suna da wannan sifa. Don Allah ku gafarce ni, don ba don al'umma ba su yi ma Annabi adalci ba, muna bukatar mu zo mu ta wanga kowa. Annabi ya ce lan yaftarika, magana bai kare ba, magana ya kare. To amma ya za mu yi da al'umman nan? Su sun ce sun yi tallan gidan kowa shi na gidan Annabi. To mu ma mu yi hankuri mu ta tallan gidan Annabin haka nan, Annabi ya saka muna. Ƙur'ani wanda yake ilimi da Ƙur'ani wanda yake aini suna da siffofi da suke tarayya da ciki, sai sa Annabi ya ce lan yaftariqa. Yawa in kun tuna, jiya mun gaya muku cewa Ƙur'ani da Ahlul Bait alaihimus salam, Ƙur'ani da Ahlul Bait alaihimus salam huska biyu ne na kuɗi ɗaya, ko ba haka ba? Kudi ɗaya ne, amma yana da huska mai biyu. Huska biyu ne na abu ɗaya, zuhuri biyu ne na hakika ɗaya. Ba ka yi ka rarraba tsakaninsu. Sai sa wayanda suka rarraba tsakanin Qur'ani da Ahlul Bait, malam, in aka baka kuɗi in ka yaga yana da amfani. Sai sa tsakaninku da Allah, al'umma Annabi, wanga musuluncin gada muke yi diwon mu, don ba don an haife mu iyayenmu na musulmai ba, da an zama musulma. Saboda me? An dasi shi zama da Ƙur'anin me bai da tasiri. Mala, aka baka kuɗi, ka kece kuɗin ka raba shi biyu, ka je sayan abinci an karɓa, ba sai karɓi rabin kuɗi. To wanda suka sake Ahlul Bait suka ce Qur'ani suka Qur'ani, rabin musulunci suka kama ko ba rabin musulunci ba? Sun kama rabin musulunci da tasiri. Annabi maganin ya ba mu ne ɗaya ne hade haka. Ai kana ga wani paracetamol shi a saga tsakiya ko, amma ai hade yake. To in doctor ya ce maka ka sha full, shi ka ce a kai rabi za ka sha, tun da dai ka ga tsakiyan nan akwai wani dallahi, za ka fara ka sha rabi, ya maka tasiri. Musuluncin da ake yi kenan. Musulmai sun yadda da kaskanci, sun yadda da gashi nan.
Ba ka yi rarraba tsakanin Qur'ani da Ahlul Bait. In ka ce Qur'ani bila Imam, to ka san ba Qur'ani ba ne. In ka ce Imamu bila Qur'ani, ka san ba Qur'ani ba ne, ba kuma imami ba ne. To wannan dace da ke tsakanin Qur'ani da Ahlul Bait ya sa me suke da me ishtiraki a cikin tattali na wayansu siffofi. Za mu ba da misalansu irin abin da wayansu siffofi da suka zo cikin wannan ziyara. Qur'ani haske ne ko ba haske ba? Haske me yake yi? Haske yana haskaka kansa ne kuma ya haskaka me waninsa. Allah ya ce wa anzalna ilaikum nuran mubina. Haka a imman nan na alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi su ma haske ne. A cikin wannan addu'a, wannan ziyara, muna karanta wa antum nurul akhyar, ku ne hasken zababbu, wa kalamukum nur, zantuttukanku haske ne, zantuttukanku haske ne. Sai sa Imamun Rida ya ce allimun nasa mahasina kalamina fa innan nasa law alimu mahasina kalamina lattaba'una. Ku ilmantar da mutane, ku sanar da mutane kyawawan zantuttukanmu. In mutane suka san kyawawan zantuttukanmu za su me? Za su bi mu. Ai kaga illan da yasa ake tsarewa ko ba bari ya kai, in ya kai za a bi su. To Ahlul Bait da Qur'ani su yi tarayya a cikin wannan siffa na haske. Domin me? Wannan ya saukar da Qur'anin da wannan ya saukar da Ahlul Bait a nan duniya shine Allahu nuru samawat wal ard. Allah shine hasken sammai da kasa. Shi ke da Qur'aninsa, shi ke da Muhammadu da itiratinsa sallallahu alaihi wa ajma'in. Qur'ani shari'a ne, yahdi ila rushd. Qul uhiya ilayya law istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan yahdi ila ar-rushd fa amanna. Qur'ani yana shiryarwa zuwa ga me? Yana kira zuwa ga shiriya. Dukkan al'umman kuma da za su yi aiki da Qur'ani shiryayyu ne, ula'ika humur rashidun. To wannan khususiya na Qur'ani da siffa na Qur'ani, a imman nan na Ahlul Bait sun siffantu da shi. Ya zo cikin wannan ziyara, wa amrukum rushdun, wa amrukum rushdun, antum a'immatur rashidun, ku ne shagabanni a imma wanda kuke mai shiryayyu masu shiryarwa. Wa ila sabilihi turshidun, zuwa ga hanyar Allah da tafarkin Allah kuke shiryarwa, salawatullahi wa salamu alaihi. Ka kamar yadda Qur'ani ke mai kira yake shiryarwa zuwa ga mai yake kira zuwa ga shiryarwa, haka alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sai sa su ba su kira zuwa ga bata. Siffa na uku, maganan Qur'ani. In Qur'ani yayi magana shikenan, shi ke fayyace tsakanin karya da gaskiya, qaulul fasl. An magana, in Qur'ani yayi magana shikenan, shi ke rarrabe mai tankiya da saɓani. Qur'ani ya ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Haka ya zo cikin mai siffofi na a'imman Ahlul Bait, qawlukum hukmun wa hatmun wa faslul khitab indakum. Karshen zance ne yana gunku ne. Malam Imam Ali yayi zance, akwai mai zance bayan sa? Eh, wallahi kai ka ji kunya. Imam Hassan yayi zance, akwai mai zance bayan sa? An Fatima ta yi zance, akwai da zai zance bayan sa? La.
Suka yi zance, shi kenan an tashi. Magana ya kare. Maganarsu yana rarrabe tsakanin karya da gaskiya, aikin kirki da mummunan aiki. Haka ayyukansu ma. Qur'ani shiriya ne, hudan linnas, shiriya ne ga mutane. Amma wanda suke shiriya da mai shiryarwan nan na Qur'ani suke amfana da shi, su ne mai masu tsoron Allah, hudan lil muttaqin. Me yasa Allah ya ce nan hudan lin nas, nan ya ce hudan lil muttaqin? Na'am, shiriya ne ga mutane, amma su wa ke amfana da wannan shiriya? Su ne masu tsoron Allah. Haka a'imman nan na Ahlul Bait alaihimus salam an siffanta su da wannan sifa: assalamu ala a'immatil huda, assalamu ala a'immatil huda. Amincin Allah ya tabbata ga mai shagabannin nan na shiriya, alqadatul hudat, shagabanni na shiriya, hudatul abrar. Duka wannan siffa ne na alayen Annabi sallallahu alaihi wa. Qur'ani gaskiya ne, ba karya cikin Qur'ani. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Gaba da Qur'ani ba karya, ba barna, haka ma bayansa. Ka san abin da yasa? Sabida Qur'ani dukkansa gaskiya ne, ba kwankwanto a cikinsa. Zalikal kitabu la raiba fihi. Haka kuma sha'anin a'imma salamullahi alaihi. A cikin wannan ziyara, sha'anukumul haqq, sha'aninku gaskiya ne. Falaysa lil batil ilaihim sabilun wala nafat. Karya da barna bai da hanya, bai da mashiga a cikin mai harkar nan na alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Sai sa kai dan Shi'a kai ma ka zama haka. Karya da barna kada ka buɗe mai ƙofa. Kai ƙoƙari kai kama da a'immanka. Allah ya girmama su, kamar yadda Qur'ani yake mai littafi ne mai girma, sha'aninsa daukakakken sha'ani ne, ya sarkaka ga barin dukkan kaskanci. Haka mai alayen Annabi, innahu laqur'anun karim. Haka alayen Annabi su ma suke. Rabbuk, saboda wa ya saukar da Qur'ani? Rabbukal akram. Shi Qur'ani fi suhufin mukarrama bi aidi safara kiramin barara. Saboda shi sha'anin Qur'ani ba ƙaramin sha'ani ba ne. Haka alayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An tarbiyyantar da su akan mai manya-manyan sha'ani. Tabi'unsu manya-manyan sha'ani ne, sajiyatukumul karam. Asasan su ne asalin karamci da ɗaukaka, wa usulal karam. In kana neman ɗaukaka sai gun alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Zance na ƙarshe, ko da ke wayannan siffofi gobe mun ci gaba, amma yau siffa na ƙarshe shine wasilci da tsoron Allah. Kamar yadda Qur'ani yake wasilci da tsoron Allah, haka mai alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Wannan yana cikin abu masu matuƙar muhimmanci, masu tushe a cikin sha'ani da tunatarwa na Qur'ani. Wa innahu latazkiratun lil muttaqin. Qur'ani tunatarwa ne ga masu tsoron Allah. Sai sa yake ba masu tsoron Allah bushara, linubashshira bihi almuttaqin. Haka kuma mai Qur'ani wa'azi ne, wa mau'izatan lil muttaqin. To wannan siffa kuma shine siffan wasiyyan nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda Qur'ani ke kira zuwa ga tsoron Allah, haka su ma wa wasiyatukum taqwa.
Wasilcinku ga mutane shine tsoron Allah. Sai sa barna, ƙarya bai da hanya mai bai da mashiga abun Ahlul Bait. Ahlul Bait suna wasilci da tsoron Allah kamar yadda Qur'ani ke wasilci mai da tsoron Allah. Qur'ani littafi ne mai girma, mai girman sha'ani aka halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Gobe cikin siffofin da Ahlul Bait da Qur'ani suka yi tarayya da su, za mu tashi mai siffan nan na rahma. Kamar yadda Qur'ani ya zama rahma ga mu'minai, haka alayen Annabi suka zama mai rahma ga mu'minai. Sai sa za ka ga Imamul Baqir yake cewa, oi Allah, to mu ya za mu yi da al'umman annabin ga? In muka shiga harkansu su ce gari da wa, in muka fita harkansu su je su fada rami, to ya za mu yi da su? Sai sa in ka duba rahmansu yana da ban mamaki. Mu ajiye da wannan kissa da kun ji shi ba so ɗaya ba so biyu ba, kuma ya faru ga a'imma daban-daban. Yau ba mu kawo kisan Imamu Musa Kazim. Imam Musa Kazim ya kasance wani mutum a Madina yana zagi Imamu Amirul Mu'minin, haka yake zagi Imamu Kazim salamullahi alaihi. Sai shi a Imamu Kazim suka ce, wallahi Imamu, ka bar wannan mu masa shegen duka. Ka san yan macu ya masa shegen duka. Sai Imamu ya ce a'a. Mutumin ga taƙaice yana gonansa. Imamu ya tambaya, Imamu ya ce gonansa. Ya shigo da mai taguwansa. Da Imamu ya shigo ya fara surutu, ya za ka bata min shuki kaza kaza. Imamu bai ce mai komi ba, har Imamu ya kai ya zamna kusa da shi. Sai Imamu ya ce mai, to shukin ga da kai, me kake zato za ka samu ciki? Kake harsashen za ka samu cikin wannan shuki? Shi ce ina harsashen kuɗi kaza. Misali ya ce mai yana harsashen kuɗi 20,000 Ghana cedi. Shi Imamu ya kawo 20,000 ya bashi. Shi ce kuma shukinka kuma Allah ya sa maka albarka ciki. Sai tashi ya fita. Malam, an zo sallah, sha ga mutumin ka sahun farko. Shi kowa ya fara duban junan shi, a'a, a'a, lafiya. Da aka kare ya zo yi sallama, shi ce Allahu a'lamu haythu yaj'al risalatahu. Allah shi ya san inda yake sanya mai manzancinsa. Wannan manzanci yana gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ka duba rahman Ahlul Baiti kenan. Inda Imamu ya yi fada da shi, da ya hallaka ko bai hallaka? Ya hallaka. Amma rahman nan shi gashi yau shi ke sayawa bayan Imamu sahun sallah da farko. Wannan rahma kenan na alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Allah ka lulluɓe mu da rahmansu, albarkacin Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha والسر المستودع فيها. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.